Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda nan da nan yaya ta hau lallami tana faɗin, "Ka ga min yaro, mu rabu da kai akan magana yanzu yanzun nan, shigowar ka ɗaki har ka canza tunani. Anya kuwa Muktar?" Ya ce, "Gaskiya ni ban yadda da wannan tafiyar da yamma ba, a bari sai da safe." Ta ce, "To da kyau." Na ce, "Da kyau, akwai dai matsala, amma babu damuwa, gara ma da ka bayyanar da ita da wuri." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Misalin ƙarfe 6 na ranar, Muktar ya fito wanka yana tsaye a kaina a yayin da nake ta aikin ninninke kayana ina sakawa a jaka. Gaba ɗaya a ruɗe nake, ban taɓa tunanin zan shiga damuwa kan Muktar kamar hakan ba. Duba da mahimmancin tafiyar da zan yi ta neman mahaifi, wanda shine tabbaci na na zama dindindin da shi. Idan har aka samu saɓani, mun rabu kenan, rabuwa kuma ta har abada. Lokaci-lokaci hawaye kan ziraro min, da dabara nakan sa gefen hannuna na goge. Sai da ya gama kintsawa ya nemi guri ya zauna, ya zuba min idanuwansa wanda har suka hana ni aiwatar da ayyukan da nake yi. "Hafsa," ya ja sunana a wani irin yanayi mai tsuma rai. Ya yi ɗan shiru jin ban amsa masa ba, ban kuma dibi inda yake ba. "Da ke nake yi fa." Na ɗan cire kaina da sauri na ce masa na'am. Ya ɗan gyara zama da kyau. Gaba ɗaya ya tattaro hankalin shi kaina yana faɗin, "Za ki iya tuna da shekara nawa aka kawo ki gidan nan?" Na ɗan yi mamakin tambayar, amma sai na share ban nuna masa ba, ban kuma ba shi amsa ba. Mintuna 2 baya ya ce min, "Ke nake saurare fa." Na ɗan girgiza kaina alamar a'a. Ya ce, "Tsakaninki da Allah fa nake tambayar ki." Da sauri na ɗaga kaina, can kuma na sunkuyar jin ya haɗa ni da Allah. Na ce, "Lokacin na ji dai ana cewa shekara ta 13." Ya ce, "Yauwa, yanzu da zuwanki shekaru nawa kenan?" Na ɗaga yatsuna guda huɗu. Ya ce, "Idan aka haɗa da 13n baya fa?" 17, na ba shi amsar a taƙaice. Ya ce, "Yauwa." Baya ga nan bai sake magana ba, illa ni da ya bari da tunane-tunane. Da daddaren ranar daga ni har shi ba mu yi wani cikakken baccin kirki ba. Na gane hakan ne ta yawan juye-juye da kuma canza wurin kwanciyar da ya ta faman yi. Ba shi kan kujera mai zaman mutum biyu, ba shi kan kafet. A yayin da ne laƙwas tamkar ina bacci, nan kuwa tsoro ne da al'ajabi haɗi da fargaba, wai anti Sa'ata ce lallai a yi min tsaga bibbiyu a gefen kumatuna da gefen kunnena. Wannan shine shaida ta farko da dangin ubana za su fara gani su tabbatar ni jininsu ce. Na ɗan muskuta a raina nake faɗin, zane guda takwas a fuska, ni Hassu. Ba a yi min da yarinta ba sai da na girma. Na ɗan ja tsaki a ƙasar raina ina jin haushin yadda har Muktar ya yadda a yi min wannan aika-aikar. Zuwa can na ji ya miƙe ya fice. Kusan mintoci 10 da fitarsa na ji ya dawo ya tada sallah. Da duku-dukun asuba yaya ta hau buga mana ƙofa.
Tana kiran sunan Muktar da yake zaune yana tilawar Suratul Yusuf. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Subhanallahi, yaya tafiya ko wani abun ne ya faru?" Ta ɗan yi tsaki tana faɗin, "Idan ta baka izinin buɗe ƙofar ka fito ka gama ko menene." Da sauri ya tura ƙofar. Ta ce, "Gafara ka bani guri sallamamme." "Ke Hassu," ta ƙwalla min kira. Na ce, "Na'am yaya." Ta ce, "Fito maza. Ina kayanki suke?" Gaba na ya ɗan buga cikin murya mai sarƙaƙiya na ce mata, "Ga su nan." Ta ce, "Fiddo su maza." Na ɗauko da sauri ya fisge jakar yana faɗin, "Ni gaskiya yaya ban yarda da tafiyar nan ba. Na ce ki yi haƙuri har in kintsa komawa, in ya so ni da kaina sai in kai ta." Nan da nan yaya ta shiga tafa hannu tana sallallami take faɗin, "To ba da ni ba, ba kuma da kai ba, sakaran mata." Nan da nan matan sa son suka fito, wasu ko tashi sallah ma ba su yi ba. Mijin Huwaila ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah yaya." Kallo ɗaya te masa ya koma ɗaki. Ta ce, "Na ce ka sakar mata kayanta, ko kuwa mutane za ka tara min?" Nan da nan ya zare hannunsa ta ce, "Ke Hasu, fito nan maza." A ruɗe Muktar ya sanyo takalmi wari-wari yake faɗin, "Ni fa ban yadda ba yaya." "Ke, wallahi kar ki tafi ko'ina, idan ba haka ba sai na saɓa miki." Kawo wannan lokacin idanuwan shi sun juye gaba ɗaya, ba ka ganin komai illa tsantsagwaron tashin hankali. Lokaci guda kuma suka haɗa ido da yaya ta balla masa harara. Na langabar da kaina, tabbas idan aka raba mu da juna ba ƙaramin kaɗaici za mu shiga ba, musamman ma dai ni. Yaya ta kwatse ni da tsawa tana faɗin, "Mu je har ƙofar gida zan kai ki." Muktar ya zumbur ya biyo bayanmu, ta ɗan juyo tana faɗin, "Binta za ka yi? Ka san Allah daga wannan takun idan ka ƙara wani takun sai na ɗebe maka albarka." Haka Muktar ya tsaya galala kamar mutum mutumi, a yayin da yaya ta tasa ƙeya ta gaba, ina gaba tana biye da ni. Ko da za mu sha kwana na ɗan waigo idanuwa na tab da ƙwalla, yana nan inda yake sai ma hannu da ya ɗora a kai. A bisa hanyar mu ta zuwa gidan muka ci karo da mai gari. Ya ɗan ja ya tsaya cike da mamaki yake faɗin, "Ina zuwa haka kuma da duku-duku?" Cikin ɗaurewar fuska take faɗin, "Ka manta Hasu na da tafiya jiya?" Ya ce, "Au, to na shafa a wallahi. To Allah ya tsare ya kiyaye hanya, a kula da kai fa, a kuma gaida mutanen gidan ko?" Na amsa da cewa na gode a cikin kuka, amma na dake yadda ba zai gane ba. Har ƙofar gida ta kai ni, bata shiga ba ta juya, kamar yadda dai ne tsammani haka na tadda kaka, wato tana kan dadduma tana lazumi. Baba Awwal ya dawo masallaci kenan yake faɗin, "Ke kuma jiya muka yi ta jiranki sai daga baya aka ce mana mai gidanki ya janye tafiyar." Na ɗan zame ƙasa ina gaida shi, ya amsa yana faɗin, "Me ya fiddo da ke da duku-duku haka? Wallahi har na ji tsoro." Cikin murya mai dishewa na ce masa, "Yaya ce ta kawo ni." Ya ce, "Au." Daga nan ya zura takalminsa ya cikin gida. Sai da gari ya waye tangaran sannan kaka ta kammala wuridinta. A yayin da nake zaune ina ta haɗiyar zuciya sama-sama, na zayyane mata yadda abin ya faru tsakanin yaya Muktar da kuma ni. Ta ce ai shi kenan ta yi wa kanta. Zuwa ƙarfe 8 mun karya, shi ma don kakan ta nuna min ɓacin ranta ne ya sa na ɗan sha ruwan farau-farau, don kuwa kasa ci na yi, tunani da zulumi sun mamaye ni har na rasa abin da ke min daɗi. Har gida sarkin wanzamai ya zo, ina ji ina gani ina kuka har da majina. Wanzamin nan ya zane min fuska kamar dai yadda ake zane ƙwarya. Ya barbaɗa min wani magani mai raɗaɗi wanda ya hana fitar jinin mai yawa. A cewar shi kuma tsagar za ta bushe da wuri. Ya ce in je in kwanta in samu barci kafin wani lokaci. Tsananin ɓacin rai da baƙin ciki ga tunanin wani hali Muktar ke ciki, tare da tsananin raɗaɗin da fuska ta ke min, ya hana ni ma yin baccin gaba ɗaya, kamar dai yadda wanzamin ya umarce ni. Amma sai na lamo don ban son surutun matan gidan Baba Kalla. Zuwa can na ji muryar Magaji na faɗin, "Ina Hassan take ne?" Yaya ta ce, "Ta kwanta, don Allah kada ka tada ta." Ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Eh to lafiyar kenan. Ɗazun nan sarkin aska ya zo." "Au, har Muktar ɗin ya zo kenan."
Ta ce, wani Muktar kuma? Ni ban yi magana da Muktar ba, tun da har uwar shi ta amince na sa an tsaga ta. Baba Magaji ya ɗan buga ƙafa yana faɗin, Muhammadu ɗan Abdullahi. Sai da na ce kar a yi tsagen nan har sai an ga Muktar ido cikin ido, baki da baki. Idan ya amince a yi to, idan bai amince ba a bari. Ni fa tun farko gaskiya ban aminta da wannan tsagen na rana tsaka ba. Ta ce, shin tun da uwar shi ta amince daɗa ai shi kenan. Ya ce, ba shi kenan ba kaka, mahaifiyar shi ai ba shi ba ne, ba kuma zamanta suke yi ba. Ta ce, ka ga Magaji, fice ka bani guri kada in huce haushi na a kanka. Ina jin shi sumi-sumi ya fice yana faɗin, Allah ya gyara. Ta ce, amin dai. Kamar yadda Anti Sa'a ta umarce su hakan suka yi. Wato ta tabbatar da cewa duk ranar da za ni kada in tafi da kowa. Matsawar na yi wannan tsagen in je gabana gaɗi kawai. Ba sai na gabatar da kaina ba, sai ma idan su ne suka buƙaci hakan. To kasantuwar kaka da 'ya'yanta mutane ne masu adalci, ba su bari na tafi kai tsaye ba, sai da suka yi bincike suka kuma tabbatar da garin, gidan, sannan suka dawo suka shirya mun komai cikin tsari. Misalin ƙarfe 12 ina cikin mota a yayin da kaka ke gefen tagan motan tana sharar ƙwalla kamar yadda ni ma nake share nawa. Baba Auwalu na can tare da direban yana damƙa masa amanata, inda zan sauka da motar da zan fara sauka a Kano da kuma motar da zan hau idan na sauka. Ban iya kallon kaka ba lokacin da motar mu ta fara ja alamar tashi, a maimakon hakan ma sai kifa kaina na bisa ƙafafuwata, hawaye na ƙara bulbulo min. Lokaci guda kuma zazzaɓi mai zafin gaske ya lulluɓe ni, ina ji ina gani na bar yaya da iyalanta masu mutuncin gaske. Da tunanin na bar Muktar, mutumin da na fi ƙauna fiye da kowa. A haka har motar mu ta haye kan kwalta muka miƙa doguwar hanya. Mun isa Kano gaba ɗaya. Garin na cikin hargitsin jama'a, kasantuwar ranar ne jam'iyyar adawa ke yawon neman zaɓenta. Don haka gaba ɗaya garin ba masaka tsinke, musamman da alamomi suka nuna jam'iyyar adawa na da ɗumbin mabiya, duba da yadda matasa, mata, tsaffi, dattijai ke ta yawo da fastoci, jikunansu sanye da riguna, huluna, a yayin da wasu bila adadin ke ɗauke da alamar jam'iyyar. Da yamma liƙis muka isa garin Jama'are. Tabbas daga direban farko har na biyu sun min halarci da ba zan taɓa mantawa ba. Na yi masa godiya ƙwarai a daidai lokacin da motar mu ke tashi zuwa ainihin cikin garin da zai sada ni da unguwar da zani. Ina ɗaga masa hannu yana ƙara jaddada min cewar in kula da kaina da kyau. Bakina ɗauke da addu'o'i har zuwa tashar motar da ta sauke mu. Na ratayo jakata ina kallon yanayin garin da jama'ar, duk da yamma ce bai hana su hada-hada ba, kowa ka gani harkokin gabansa kawai yake yi. Ina fitowa bakin titi na tari mashin. A hannuna akwai 'yar ƙaramar takarda da Baba Auwalu ya bani na kwatancen gidan daki-daki. A daidai lokacin da Ladan ke kiran sallar magariba, ina tsaye ƙofar gidan mai gari, babu kowa a harabar gidan. Don haka kai tsaye na kutsa kaina zauren gidan ina sallama. Shirin da na ji a gidan ya sa gabana bugu kaɗan. Don haka da sauri da sauri na juya na fice, jikina gaba ɗaya har rawa yake yi. Daidai lokacin ne wani dattijo ya sako kai. Na ɗan yi baya cike da tsoro, na tsuguna ina gaida shi. Ya amsa cikin murya mai sauri-sauri yake faɗin, ai duk mutanen gidan ba sa nan, suna can gidan biki. Na ƙara rusunar da kaina ina faɗin, ranka ya daɗe. Baba, tambaya nake yi, ni baƙuwa ce a garin. Kwatance aka yi min da nan cewar idan na zo za a kai ni har gidan da zani. Ya ce, a'a to sannu da zuwa, daga ina kuma wani gida kike nema? Ban ba shi amsar tambayar farko ba, illa iyaka zarcewa da na yi da faɗin gidan alƙalin alƙalai. Ya yi murmushi har na jiyo sautinsa ya ce, rashin sani kenan yarinya, ai kina cikin gidan ne yanzu haka. Wani alƙalin ciki, wanda ya bar kan kujera ko wanda yake kai yanzu? Na ɗan yi shiru don kuwa iyakacin bayanin da su Baba Auwalu suka yi min ba su bambance min wani alƙali daga cikin alƙalan da shi mai garin ke lissafo min ba. Don haka na ja baki ne gum, alamar dai ban sani ba.
Ya ce, miƙe mu je yarinya, abin duk guda ɗaya ne ai. Shi alƙalin da ya bar kan kujera shi ya kawo ni duniya, shi kuma mai ci yanzu ni na sha nono na sakar masa. Da sauri na ɗago kai na bi shi da kallo. Gabana ya sake faɗuwa ganin zanen da ke damɓare a fuskar shi. Nan da nan ni ma nawa zanen ya faɗo min, sai a sannan ne na tuna, na cire hannuna na hagu na shafo na ji su raɗa-raɗa. Yana gaba ina biye da shi, daga gidan shi zuwa inda muka je babu wani nisa. Ya ɗan buɗe murya ya ƙwala wani ƙaramin yaro da bai shige shekaru 13 ba kira. Yana zuwa ya rusuna yana faɗin, baba barka da yamma. Daidai lokacin aka fara haramar ta da sallah. Ya ce maza shiga da ita gida, yana maganar yana nuna ni da yatsa. Sai a lokacin na ɗaga kaina sama muka yi ido biyu. Kallon da ya mun na wannan karan ya bambanta da na baya. Kallo ne na tuhumar wannan kuma fa. Ya ɗan girgiza kai yana faɗin, kaga yarinya kamar Karima, wallahi har tsagun iri ɗaya, bambancinsu abu ɗaya ne, Karima ta fi ta ƙiba. Ga alamu dai zancen zucin da yake yi ne ya kuɓuce ya fito fili. Don haka da sauri ya juya cike da tsananin tunani yana faɗin, ka tabbatar ka shiga da ita babban gida. A bisa hanyarmu ina tafe ina waige-waige. Wata tsohuwa ta sha gabana tana faɗin, ke Karima ina zuwa haka? Na bi tsohuwa da kallo mai cike da mamaki, sai da ta sake magana karo na biyu, sannan yaron da ke gefe na wanda mai gari ya haɗa mu ya ce mata, gwaggo wannan fa baƙuwar babban gida ce. Cike da mamaki tsohuwar nan ta bi ni da kallo tana faɗin, ikon Allah, to ke baiwar Allah ‘yar waye ce a gidan, don wannan fuska, fuskar alƙalai ce, ga zubin mallancinsu. Kai Saminu, ta ja sunan yaron kana ta ci gaba da faɗin, tun daga ina kake biye da ita? Ya ce tare da baba mai gari na gansu, shi ne ma ya ce in kawo ta babban gida. Ta ce ayya ko da na ji, baƙin biki ne, sai dai gaskiya sun yi kama. Sai kuma ta shiru can ta ce, ku shiga ina nan zuwa. Ƙofar gidan cike yake ƙwarai da yara matasa, kowa hada-hadar gaban shi kawai yake yi, a yayin da can gefe wata girkakkiyan kujera irin ta sarakai ke kafe, a bisanta wani kyakkyawan tsoho ne tukub. Ga tabarma nan manya-manya guda uku shimfiɗe kuma dukkaninsu babu kowa a kai, ga dukkanin alamu dai masallaci suka tafi. Daga inda muke tsaye ina kallon yadda wasu maza suka ƙaraso su biyu da azama suka kakkama tsohon nan suka miƙar da shi zuwa wani kan dutse. Sai da suka tabbatar ya zauna suka miƙa masa butar da ke gefensa ta dama. Ina tsaye kawai sai na ji gabana yana bugun uku-uku. Kowane yaro ko yarinya mace ko namiji ya zo ko ta zo giftawa sai ka ganta ko ka gan shi da wannan tsagin bibbiyun. Na ɗan zunguro yaron ina faɗin, don Allah ka bar gem ɗin nan ka zo mu shiga daga ciki. Ya ce ai na kawo ki ga ƙofar gidan nan inda mutane ke fitowa, ga alƙalin alƙalan can na alola. Daga inda muke tsaye ina jin ɗaya daga cikin mutanen da suka kakkama tsohon nan yana tambayar ɗayan cewa ina mai gari ne? Ya ce yana gida, wai yana da baƙi daga cikin gari, kada su zo gida ba su same shi ba. Ya ce to shi kenan, na ga ban gan shi a masallaci ba ne. Da sauri na jawo yaron ganin zai tafi ya bar ni, ga kuma mutane nan bila adadin na fitowa daga masallaci, kuma ga dukkanin alamu harabar gurin da muke suka fito. A raina nake faɗin, shin gurin wa zan nufa a wannan ɗaruruwan jama'an da suke kama da juna? Idan ma cikin gidan na shiga gurin matan, mi zan ce masu? Na ɗan karyar da murya ina faɗin, daure kai mun wani taimako mana. Bai tanka ni ba illa kallon da ya ci gaba da yi min. Na ce masa ka kai ni ɗakin uwar gidan. Ya ce ni gaskiya ban san wata uwar gida ba, ɗakunan gidan fa da yawa. Ba ma ɗakuna ba ne a gidan, akwai har da gidaje. Na ce to na ji, shigar da ni ciki. Can wata dabara ta faɗo min na ce masa, ka san sasan da ake auren ne? Ya ce eh na san sasan su Ramu ne. Na ce yauwa kai ni can. Yana gaba ina biye da shi. Mu kurɗa nan mu ɓulla can. Har muka iso wani lungu muka ɓalle ta wani sasa.
Muka yi doguwar tafiya zuwa wata unguwa ta musamman wanda ya fi na bayan girma da yawan al'ummar da kowa ka gani hidimar gabansa yake yi. Ya tura kai cikin wani ƙaton falo yana faɗin, "Hajiya, Hajiya." Suka yi karo da wata matashiyar yarinya, ya ce mata, "Yauwa Aisha, ina Hajiya?" "Tana ciki tare da baƙi." Ta wuce ba tare da ta sake kallon mu ba. Ya ɗan bi bayanta ta yafar da hannu tana faɗin, "Kai ni don Allah ka ƙyale ni in ji da abin da ya dame ni." "Gwaggo Mairo, Gwaggo Mairo," ta shiga ƙwala kira, ga alamu dai tana neman wani abin ne, don na ga tana ta ‘yan dube-dube. Ya dawo inda nake ya ce min, "Zo mu je can." Muna fitowa muka ci karo da wata matashiyar yarinya. Dududu dai bata wuce sa'ata ba, ta ce, "Kai Saminu, kai da waye haka?" Ya ce, "Baƙuwa ce daga gidan Baba Mai Gari, shi ne ma ya ce in shigo da ita nan." Ta ɗan bi ni da kallo zuwa can kuma ta girgiza kai tare da faɗin, "Ikon Allah, baiwar Allah, daga ina?" Ban yi ƙasa a gwiwa ba na ce mata, "Malama, labari na labari ne mai tsayi wanda a tsayuwar mu haka ba zai sa kiki gamsu ba, ki taimaka min da ruwan alola don Allah." Ta yar ajiyar zuciya, har lokacin fuska ta ɗauke take da mamaki, zuwa can kuma ta ce min, "To zo mu shiga daga ciki." Nazari ₦50 a canjin da ke hannuna na miƙa wa Saminu, ya sa hannu bibbiyu ya amsa yana godiya. Na ce, "Yaro, aini ne da godiya." Ta gaba ina bin bayanta, ta kai ni wani ɗaki mai bayi a ciki, babu kowa sai jakankuna da katifun da aka malala guda biyu a tsakar ɗakin. A nan ne alola ne sallah a yayin da ta fice ta bar ni. Kusan minti 20 sai ga ta ta dawo. Na ɗanyi ajiyar zuciya ganin ta sauke tirai a gabana, ɗauke da filet ɗin abinci da wani ruwa a gora da jus ɗin kwali. Ta kunna gulob, haske ya mamaye ɗakin. A lokacin ne kuma jama'a suka fara ɗuɗɗurowa suna shigowa. Kowa ya kalle ni ɗaya sai ya yi biyu, a yayin da ni ma abin ke bani mamaki. Inda duk na waiga sai in ga mutane da kamanni da tsaga iri ɗaya. Shin wai duk waɗannan zuri'ata ce? Lalle kuwa idan har hakan ne ba ni da sauran kuka ko ɓacin rai a gaba. Hawaye suka taru a idona, a hankali nake faɗin, "Allah kar ka raba ni da Muktar." Cikin lokaci ƙanƙani begen Muktar da tunanin halin da yake ciki ya bijiro min. Can kuma sai na ji raina yayi wasai, ko ba komai na ga zuri'ata, don haka babu wata hujja da ta isa ta kange ni da rayuwa da abin da na fi so. Allah sarki, masu hikimar zance suka ce, ta yaro kyau take ba ta ƙarko, ashe wasa farin girki. Rikicin gaba shine abin neman tsari, na baya ya faru har ma ya wuce sai labari. Ranar Litinin ce wacce ta daidai da kwanaki 2 da kammala bikin gidan. Da yawa an watse, idan ka cire ainihin waɗanda ba su koma ba. Daman ƙa'idar gidan ne a duk sanda aka yi biki sai sun yi taro nasu na musamman kafin kowa ya koma gida. Daga mazan kuwa har matan, ɗakin Hajiyar ce cike maƙil da 'ya'ya da jikoki suna hirar abubuwan da suka faru a yayin bikin. Aisha ta sallama hannunta riƙe da katon tire mai ɗauke da manya-manyan ƙosai sai tururi ke tashi. Ta ajiye a gefe tana faɗin, "To uwarka nan naɗa, sai ki taso mu je mu kamo bokitin kunu." Samira ta ƙara nannaɗewa jikin Hajiya. Anti Zinatu ta ɗaɗa mata duka a baya tana faɗin, "Don Allah miƙe ku kamo man gyaɗa uwar bin guri." Wallahi ina lura da Aisha. Tunda aka fara bikin nan take ta faman kujiba kujiba, amma kin ga wannan kai ni wallahi ban san irin son jikinki ba. Wai ana tsaka da biki, ke kina nan lafi kina barci, saboda tsabar lalaci kin miƙe, ko sai na ƙara daka miki duka ne? Samira ta miƙe tana ‘yan nuƙu-nuƙu. Suka kamo kunun, Aisha ta zuba ma kowa ta miƙa, har ta nemi guri ta zauna, sai ta saurin miƙewa tana faɗin, "Inna lillahi, na manta da amanar da mami ta bani kan ta tafi." Tana leƙo ɗakin da nake wanda ke ɗaya daga cikin ɗakunan falon, duk kuma abin da suke yi ina daga ciki, amma ina jiyo su. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda Hasu za ta kasance a cikin gidan nan. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, Sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.